Malam Usman, ka ki dai dawowa cikin makaranta.
Cikin makaranta? To, ni cikin makaranta me muhimmancin dawowa ta cikin makaranta? Sai dai inda akwai wani abu, ina ganin kawai inda ina kusa da bibi na ya bani da matsala, kuma da gashi yanzu na tare da ita.
Wa kuma baby?
Hindu ma.
Oh. Haka ba. Me muka kashe a shi?
Ba da ke da abinki ko makaho ne. In dai ya sani ya san yadda ya kamata ce ya san dangantaka da ke tsakanin da ita ko. To. Bismillahirrahmanirrahim. Sai an jima.
Ina zuwa kuma?
Ruth ‘yar wata tsohon minista ce da ke karatu a makarantar kuma ƙawa ce a wajen Hindu. ‘Yar Najeriya ce. Tana matuƙar nuna kulawa a kaina duk da ta san ni na wata ne. Ita ko a jikinta ba ta tsoron komai. Ita dai burinta ƙwace ni daga wajen Hindu.
Kuna da yake shiru shiru ne? Ba ki ɗan kaza kaza? Lafiya?
Kai ne ka dame ni.
Ban gane ba.
Usman kenan. Wai dan Allah in tambaye ka. Wai me ya tsakaninka da Ruki?
Ha. Yau wanda ke da abinki Ruki ba kike gaya mun cewa ƙawarki bace ita? Kuma kika haɗa da ita?
To da na ce ma ƙawata ce ita na haɗa ku. Na ga abin naku ne ya sake ya wuce gona da iyaka, ni kaina ana nema a ture ni.
Ikon Allah, ai ba za a iya ture ki ba kin sani. Ko kuwa? Ha?
To tsaya ka ji. Babu kai babu Ruki. Babu kai babu Ruki. Ba na son in ƙara ganin wata harka bayan gaisuwa ta shiga tsakanin kai da ita.
To shi kenan. Yanzu a taƙaice dai ba kya son kula tsakanin da ita kenan.
Ba na so.
To na ji, daga yau an yanke.
Na san ka da magana ɗaya. Ka kuma daga baya in zo in fuskanci wani abu.
Kar ki damu. Kamar yadda na miki alƙawarin haka zan cika. Kin ji ko?
Ba da.
Wannan kuma menene?
Usman, kana nufin baka san wani abun ba? Eh?
Eh, sai kin mun bayani.
Ka san sisi?
Sisi.
Ka san sisi ba?
Gaskiya ban gane sisi ba.
Ka san cocaine? Ka san cocaine?
Eh, na san ina dai gani a fim. Na kuma ji labarin.
To wannan shine cocaine. Ƙwarai kuwa. Na haka Usman. Ya kamata a ce kai ma ka ɗan shaƙa.
Wani zaga da sai ke wai wannan bikin ce.
Ha? Ka sha ka ji mana. Eh?
Ki haƙuri. Kin ki bari.
Ba za ka Ni ba kai.
Ki haƙuri, kin ji ko? Abin da nake so da ke yanzu, ki dawo ki zama.
Zan yi da in zauna matuƙar ba sha za ka yi ba. Za ka sha ko ba za ka sha ba?
Na yarda zan sha saboda ki, saboda ƙaunar da ke.
Za ka sha? Ba ko kai fa. Kana harka da mutane amma kamar baka waye ba. Ai bari in gaya ma wani abu. Idan ka zo shan cocaine, ba baƙin cikin rayuwa, ba wata daraja.
Ya zan ki?
Kai!
Wannan rana ba zan taɓa manta da ita ba har duniya ta ƙare rayuwata. Wannan rana ce ta farko da na fara ganin cocaine da idanu. Wannan rana ce na fara ganin an sha ta a gabana. Wannan rana ce na ɗanɗana hodar iblis a hanci saboda soyayyar ƴa mace.
Sannu Usman. Ya na ganka haka kamar baka da lafiya?
Lafiya ta.
Na kamar kana cikin damuwa.
To in ma ina da damuwa za ki maganin damuwar ni?
Malam Usman kenan. Ka dawo cikin makaranta ka ga idan ba zan iya maka maganin damuwarka ba.
Kin ga, in ta kan da ki gaskiya zan shiga cikin matsala, kin gane ko? Ni da ki ƙyale ni kawai.
Wa kenan?
Hindu mana.
Ƙawata. Ta koya mishi shaye-shaye fa.
To ina ruwana?
Ta fi sa shi a hanya.
Na matsalar ki ce
San cewa ba zan iya rayuwa ba yanzu.
Ba za ka iya rayuwa ba ita ba? To in ka hauka ce fa. To ai shi kenan, in ta ƙare ma ga yadda za a yi ka samu wata. Ba ni na ce maka. Na ce maka ka bani ko ka ji ba.
A saboda me za ki hana ni? Bai kamata ki hana ni, kin san ba zan iya rayuwa ba wannan. Yau ma ta ƙare ba baba na ba ne ki bar kuɗin da ake siya. Wannan bai kamata ya zama matsalar ki ba. Ki bar ni kawai in ji daɗin rayuwa ta, kin gane.
Wato za a ba da kuɗi a siya wata kuma ba a hankali ake yi ba? Eh?
A hankali. Za a yi hankali.
Na fuskanci maka ka fara samun matsala kaga. Haba bai da dai yi haƙuri da haƙuri sorry. Tashi mu je ɗaki ka kwanta kai wanka ka kwanta. Za ka fi jin daɗi.
Wanka.
Eh. Ka je ka wanka ka kwanta, tashi mu je. Tashi mu je.
Amma da kin bani na ƙarasa.
Ah, ai kana wanka kana kwance da mata ka ƙarasa. Tashi. Tashi.
Jama'a, yau Usman da yake da cikakken gata, tarbiyya, ga ƙoƙarin karatu, girmama na gaba, ya zama cikakken ɗan shaye-shaye, giya, cocaine da dai sauransu. Na kasance rayuwata sai da cocaine a duk inda nake. Ba ni da wata damuwa ta kuɗin siya domin ina da gata. Da na yi waya za a turo min da kuɗi ko nawa ne ba tare da tambayar me zan yi da su ba. Badaru shi ma wani victim ne kamar ni, wani lokacin ma ya fi ni don bayan shaye-shaye har da caca yakan haɗa. Wani abin da ya ɗaure min kai shine wane ne Badaru kuma meye matsayinsa a wajen Hindu? Wannan shine abin da nake kwana da shi nake tashi da shi.
Kai, wallahi ka tsorata ni, na ji tsoro. Daga ina kake ne haka? Tun ɗazu ina ta jiran ka baka dawo ba.
Club nake.
To.
Na ɗan je club ne kaɗan. Ko laifi ne?
Ya sai zama laifi, kai kana laifi ne? Ai kai baka laifi.
A to na sani. Oh.
To me aka yi mana a club ɗin? Me aka yi mana?
Ai an ciyo muku.
Eh?
Wallahi.
To me aka ciyo mana?
An ciyo muku bashi.
Bashin me?
Ai abun ma ya fi na kwanakin baya. Saboda kuɗin jikina kakaf sun ƙare.
Har da bashi kuma?
Ƙwarai. Bashi ma ba wannan ba ma kafin ma na kawo duk na ba su kuma ana buƙatar ƙari.
To wani abu sai ka ce dole?
So, abin da za a yi ina ganin idan akwai kuɗi a hannunki sai ki bani. Don gobe idan kin samu ki ɗan harhaɗa sai in kai musu.
To, ya na iya? Kai ba ka san ba na son ka wahala. Kuma ba na son in ga damuwanka.
Ki taɓo mana Usman mana.
Kamar ko ka sani, ɗazu ai na je wajensa.
Eh. To.
Ai ga maka mutumin ya zo hannu. Don yanzu kwata-kwata baya iya rayuwa sai da koken.
Ye?
Wallahi sai da sisi. Ai yanzu in ga maka in har bai sha koken ba baya iya rayuwa.
Ba na gaya miki ba? Ai na gaya miki kwantar da hankalinki. Kin ga yanzu abubuwa za su dinga shigowa. Wallahi.
Ta kawo nakan shafe watanni ban kira iyayena ba, in dai ba ina da wata buƙata dole sai ta haɗo da su ba. Sun shiga cikin damuwa ƙwarai da gaske. Mahaifiyata ta fi nuna damuwa matuƙa don tun farko ba a san ranta na tafi ƙasar waje ba. Mahaifina kuwa komai na gaya masa yarda yake saboda ƙauna da gata da yake nuna min.
Yanzu kana nufin kwata-kwata ko waya ko a waje baya bugo maka waya kai da shi kwata-kwata?
To yanzu Hajiya, in ya bugo zan ce miki bugo ba? Kuma ma yawancin wayar da zan ke buga masa a yawan nake buga, ba wani wuri nake buga.
Haka ne.
Yaushe wani Allah ya sauke.
Allah ya sauke.
Salamu alaikum. Ɗan halak. Yanzu muke zancen ka. To banda zancen banza. Ai shi ne. Wayar taka da ta lalace ne maimakon ka sai wata? Amma ka ba mutane cikin duhu haka? Ai wannan shashancin banza ne. To, na haƙura, faɗi in ji. Miliyan 1? Miliyan 1? Yaushe na turo ma 500? Ba kwanan nan ba ne ne? To, registration ɗin ba a gama ba? Eh, da littattafai? To shikenan. Zan turo, amma ina so in tabbatar maka in na turo maka daga wannan ba zan sake turowa ba. Ba zan sake turowa ba. Zan turo ma, eh.
Ba ni shi.
Ko yaushe ba abin nan za a wannan.
Ba ni shi, ba ni shi. Hello. Wane irin kuɗi ne haka nan kake ansa, me kake da su? Ba za a turo ba ko kwandala, ina tabbatar maka da ba za a turo maka. Eh. Za ka man shiru ko kuwa?
Ba ni shi ne.
Ko sisin kwabo.
Eh, na yadda ba shi.
Kakka tura mai kuɗin.
Zan turo ma, kai haƙuri. Eh, zan turo. Amma dai ba zan sake ba daga wannan. To madalla, sai an jima.
Ka daina yin haka.
Ta ai shi abu dole ce ta kawo. In ban tura masa ba ga yawan me zai yi a can. Littattafai ne ba su gama saya ba. Kin ga ba dole a tura masa ya saya.
Kai kake ganin fa littattafan ne ko?
Eh, ƙwarai.
Ba ƙarya ba wato. Shi kenan. Allah kiyaye.
Amin.
Har ka dawo kenan?
Wallahi na dawo, clubbing ɗin today was Hectic, Allah.
Allah.
Me labari? Ah, akwai info kenan. Me faru?
Labari da shi ne. An samu miliyan 1.
Miliyan 1?
Ƙwarai kuwa.
Miliyan 1?
Miliyan 1, Alhaji. Ai, yaron nan gaskiya babban yaro ne.
Ai ke ne wai shi ɗan gidan wane ne a nan daraja?
Ina zan san gidan waye? Mutumin da muka haɗu da shi a England. Ka ga aljanna je ga ɗaki, ka san ni irin wannan binciken duk bai dame ni ba.
Kin san na fahimci cewa dadinsa ya fi dadina wallahi. Saboda shi dadina kwandala in za ka tambaya ya baka sai ya bi diddigin me za ka yi da ita, ya za a yi ka kashe ta. Bambanci su kenan. Ba ki san wani abu ba. Yaron nan na fahimta idan muka bi shi a hankali za mu samu alheri a jikinsa sosai.
Gaskiya kan za a samu alheri. Amma Sai yanzu abin da ke so da kai, da za ka ga ina shirye-shiryen komawa wajen sa ne. Yasa ba ka same ni da ma ba ka same ni ba gaskiya da na koma wajen sa.
Ki koma wajen sa kan ba daga wurin sa kika dawo yanzu?
Ban da abinka, in ba a lallaɓa shi ba mu za a yi suke da ki da ni.
A in maganar lallaɓawa ne, in maganar kula ne, in maganar kiyar ne da duk menene, ni ban ishe ki ba, ni ma ban ishe ki ba. Saboda haka a in haka kike so ki tattara miliyan 1 sa ki kai masa, ba ma buƙatar sa, ba ma ke kanki din ma idan kina so ki zauna a can kanki kar ki dawo, kar ki dawo. I have no use. Na yi wani irin zance ne wannan? Ki tattara gaba ɗaya ba ki tattara ki tafi.
Ba wannan wani irin abu ne? Eh?
Ya wani irin abu ne? Kafin shi a sami yaron a same shi a ci kuɗin nasa, ni na wannan aka ci. Eh, ni na wannan aka ci, nawa na zo na kawo aka kashe.
Na ce haƙuri, haba my sweetheart, cool down. Haba, please, sorry, kai haƙuri, kai haƙuri don Allah don Annabi, kaji.
Na kuɗin suke?
Kuɗi suna da nasa a wardrobe, amma gaskiya abin da nake so da kai, kan kuɗin a hankali ka je ka shiga caca da kuɗin nan wasu banza su su ci.
Wannan ba abin da ya dame ki bane, inda kuɗi na nan shi kenan.
Kuɗi
Kuɗi ba a gori ke so ki kina nufin ma za ki bani umarni kenan.
A shawara ce, ai ba mai jai shawara ne.
A kina nufin kuɗi sun zo kamar ni yanzu ba da su, saboda haka ke za ki ce mu ga abin da zan yi da su.
Yanzu zai kai haƙuri, ka kwantar da hankalinka don Allah don Annabi, kaji. Kaji. Ka haƙura? To ka ɗan yi min dariya a gani.
Amma abin da za a ƙarfe 7 ki dawo.
Insha Allah.
Da ƙarfe 7 na kar ki kai 10.
To.
Ƙarfe 7 ki dawo kawai ba matsala, saboda ba zan ban tashi daga bed ba.
To. To bye bye.
Bye bye. To, bye bye. Hello? Hasina! Kina ina? To ki zo, ni kaɗai ne a ɗaki. Eh, ina gida. Faɗi duk abin da ke so, my love. A shirye nake na biya miki buƙatar ki. Akwai kuɗi, kuɗi masu kukan kuɗi.
I love you very much.
Ni na san da wannan. Ɗan nishin da kika yi kafin ki bani amsa yana da dalilinsa. Wankan da kika ɗauka shi ma wata manufa ce ta daban. Kallon da yake cikin idonki wanda ya nuna cewa ruwan da idanunki ya taru a ciki akwai buƙata ta daban muhimmiya a tare da shi. Ga gyaran gashi da kika yi, wadda ba kowace mace bace ta kan yi shi a daidai lokacin da ake buƙatar sa, amma ke kin yi. Kin yi tagumi, kina mun kallon su, kallon da directly ya san inda ne. To kar ki damu, kin zo inda za a biya miki buƙata, kin zo inda murmushinki ba zai tafi a banza ba. Biyo bayana.
Zuwa night club ba a Najeriya sai a Dubai ta sanadiyyar masoyiya. Idona ya buɗe sosai. A wannan guri na koyi shan ruwan bagaja, wato kamar uwar laifi. Bayan mun dawo sai da na kwana na hantsi ban iya ko farkawa. Rayuwar ta ci gaba da gudana, yau muna can, gobe muna can, yau muna gurin wancan party, gobe muna wancan night club, ina wada sarrafa. Wata rana ina falo ina yin game, sai manajan gidajen ya kira ni a waya. Da na ɗaga sai ya ce in zo ofishinsu, yana son gani na. Lokacin da na ishe shi a ofis sai ya umarci lallai in tashi in bar gidan ko kuma yi min barazana irin tasu ta Larabawa. Abinka da ɗan koken mai laifi, nan da nan na ba shi haƙuri, na je na kwashe duk kayana na koma gidan Hindu.
Hello? No. Okay, I'll be there in like 15 minutes. Yes, let me just get ready. See you then.
Kai ka iya kuɗin nan da na ajiye? Ka iya kuɗin da na ajiye?
Ya ki tsatsare ni da ido haka? Eh? Ni ne na ɗauka kuma na je pool an ce.
Pool? Da kuɗin nawa?
Ba su ma ishe ni ba, na ɗauki key ɗin ƙaramin motar da take na je na ajiye musu a can.
Haba dan Allah, mukullin mota ta kaɗai ɗaura kai musu?
To, ko a karɓo miki motar ki ne da kuɗin ki? A, in kina son kuɗin ki da motar ki sai a je a karɓo. In ya so ni su kulle ni ko kuma su daki kuɗin da kuɗin da kika zafa shi.
Kai ma duk kanka ka sani cewa ba na son abin da zai cutar da kai. Ba na son abin da zai taɓa lafiyarka, amma me yasa kake min haka? Dole ne sai ka yi caca? Usman ya gaji da bani banin da nake masa. Gashi na shi ma iyayensa sun gane, sun juya masa baya, ni ma ya juya min baya.
Ki kwantar da hankalin ki, kar ki damu. Zan yi tunani abin da na tunani aka samu wata sabuwar hanya sai abin. Yanzu dai ki ƙoƙari dai a samu dai cikon kuɗin su kawai na ba su. Ko? Kar ki damu. Idan kina buƙata ta ina falo.
Idan na gaya muku cewa duk abin nan da yake faruwa, kama tun daga tasowa ta daga gida Najeriya zuwa nan, ashe duk shirin Badar ne ta hanyar Hindu. Da ya taɓa ce muku komai, ashe duk kuɗin da nake karɓa a wajen iyaye, wajen su suke komawa ta hanyar masoyi Hindu. To amma saboda rayuwar ta zame min sato fasa fasa, babu kuɗin gida, babu kuɗin ƙofa, babu jin daɗin rayuwa. Sai na haƙura na ɓoye kishina da duk wani abu da ka iya sawa mu rabu da su. Gashi babu wanda na sani sai su.
Hello? Wallahi baba, kuɗin sauran tafan ne, eh, sauran da zan ƙara siyowa su ne babu. Eh, shi. Hello? Hello? Ya ce ba. Ya ce ba.
Ka gani? Ya ce ba. To, kai kuma ba zai tafi babu caji ba. Ina san dole za a yi. Saboda haka ku jira ni. Dama ni na yi tunanin idan hakan ta kasance zan yi wani dabara.
To yanzu ina za ka je? Ina za ka je?
Ba abin da ya shafe ki da inda zan yi. Jira ni kawai.
To yanzu Usman, wata hanya kake ganin za a yi?
Ba wata hanya. Ba wata hanya. Ba da za a yi. Tun da iya. Ba da za a yi.
Ni fa da Usman ɗin a makarantar nan kowa ya gan shi abun sha'awa. Usman shi dan Allah, amma yanzu yanda ya koma abin tausayi.
Ƙawata kenan. To yanzu ke ki duba ina Badar yake. Ai dai Hindu ta riga ta lalata shi, in gaya miki ina ma yake. Da lokacin a makarantar nan yana da ƙoƙari da ilimi. Eh, duk ba Hindu bace ta ɓata shi yanzu.
To wai shin tambaye ku mana. Ina Badarin yake yanzu?
Ai Badar kawai sai dai a ce Allah ya shirya. Badar na cikin gari, in banda fa wannan kawai ba abin da suke shi da Hindu. Ai kansu ɗaya.
Gaba ɗaya sun haɗa kai da Usman ɗin da su gaba ɗaya. Da wannan suke yanzu. To yanzu fa kin gansu fa abin tausayi ne fa. Duk mutum da ake ce mishi yana sai a hankali.
Wallahi ku ƙawata, gwara ki ɗan tausaya musu.
Don haka kuka ga na dage. Insha Allah ni kuma na yi alƙawarin sai na tsamo Usman daga cikin wannan ukubar da yake ciki.
Ƙawata, kin cika iya yi da zumuɗi, na ga alamun ki. Abin da ba ruwanki sai ki ce kin cusa. Iyayen shi daga Najeriya sun daina turo mishi kuɗi, sai ke uwar iyaye wanda ma ina ga sun manta da shi, sun manta ma sun haifi wani ɗawo sunan shi, ya ma sunan shi.
Ko Usman yake ko waye?
Na ga har da sunan ma shi da daɗi.
Balle kuma kewar kewar.
Eh, ya su ne ƙaunar wallahi kuwa.
Ke kana rayuwa.
To ai taimako Ubangiji ma yana bayan mai taimako.
Kawai haka kika ce ko? Sani shugaban mai taimako.
Allah ya ba da sa'a mai taimako.
Wallahi kuwa. Wani ya ce kamar an tura mutum turan nan kamar wani abin kirki su da ciwo na abin da iskanci ba abin da suke a cikin wasu, amma fa ba fa duka ba aka zama ɗaya kowa aka ba ƙawata.
Da yake mu a garin muke.
Muna cikin wannan rayuwa ta ƙaƙa na kayi, sai Badar ya zo da shawarar mu fara fashi da makami don mu samu mu koma kamar yadda muke. Abinka da wanda ya saba kuma ruwa ya ciyo. Nan da nan muka yarda da shawararsa, ya je ya nemo mana bindigogi. Na manta da iyayena, duk wani gata da suke nuna min. Na kuma manta da karatun da iyayena suka kashe miliyoyin kuɗi domin kammaluwarsa.
Lokacin da na samu nasarar guduwa ta tagar gidan matar nan, sai na nufi gidan Ruki, yarinyar da ta nuna min ƙauna ta gaskiya. Ina gudu, jini na zuba a hannuna inda aka harbe ni. Allah sarki Ruki, ta yi ɗawainiya da ni zuwa asibiti, amma na makara domin kuwa an yanke min hannu saboda zurfin raunin da bindiga ta yi min. Badar da Hindu kuwa ban san halin da suke ciki ba.
Sani ban kwana ga zuciya tana ta faman kuna.
Sani ban kwana ga zuciya tana ta faman kuna.
Zafin ban kwana ga zuciya tana ta yin kuka. Lai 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 lai, rabo da juna zuciya ta kuna. Zami ban kwana ga zuciya tana ta faman kuna.
Lai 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 lai, rabo da juna zuciya ta kuna. Sani ban kwana ga zuciya tana ta faman kuna.
Lai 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 lai, rabo da juna zuciya na kuna. Zafin ban kwana ga zuciya tana ta yin kuka. Rabo da kai masoyi raina bai so ta gurina. Ina zauna sai kuka tamkar ya kare ruwan idona. Ina kwanta bacci na kasa daure masoyi ta kuma gana. In har ka zo zan daina kuka ta ko ka zo magana. Lai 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 lai, rabo da juna zuciya na kuna. Zafin ban kwana ga zuciya tana ta yin kuka.
Babu walwala a fuska, yau san babu murmushi a gona. Babu mai kula da ni, ina zan samu in ɗan tsuguna. Ba mai sanin murmushi, kin biya ta ke ci ganina. Ba ci ba na sha, kin biya ta ke ci tunanina.
Lai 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 lai, rabo da juna zuciya na kuna. Zafin ban kwana ga zuciya tana ta yin kuka. Sassaba na yi na ka zo na ganka farin ciki na. Sassan rabin jikina sun mace saboda kuna. Sa'in sa da kai san bana yi buri na ganka dare da rana. Soyayya mun dauri a zuciya ta kokayo tallafi na. Lai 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 lai, rabo da juna zuciya na kuna. Zafin ban kwana ga zuciya tana ta yin kuka.
Tambaya nake masoya, yaya zan yi in samu suna? Tallafa min za ku yi, ku taimaka min in gyara suna. Tambari ina bugawa a sannan sannu kuna ta jina. An sani na raso masoyiya ta jinin jikina.
Lai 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 lai, rabo da juna zuciya na kuna. Zafin ban kwana ga zuciya tana ta yin kuka.
Addu'a biyo ga sarki mai sama Allah zai yi kulawa. Zai ba mu agaji mai sama Allah ya wuce kowa. Sujjada biyo ga sarki mu durƙusa ƙasa mi jaddadawa. Zai share hawayen mu har ya zamto mun riƙe juna.
Lai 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 lai, rabo da juna zuciya na kuna. Zafin ban kwana ga zuciya tana ta yin kuka.
Zuciya tana ta faman kuna.